أخذ الله. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله من إله غير الله يأتيكم بدياء أفلا تسمعون.
Babu.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Lafu wani shakku. Allah ya ba mu ikon godiya.
آمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع عماد السنة وعلى منارها وأخفض وجود البدعة وطمس آثارها، والصلاة والسلام على من أمر باتباع السنة وألزم إيثارها، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, yawan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna ƙara jaddada godiya ga Allah maɗaukin sarki wanda ke abin da ya so a inda ya so a kuma lokacin da ya so. Allah maɗaukin sarki ya haɗa mu a wannan gari na Kalalawa a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Kware a jihar Sokoto, Najeriya, domin muhimman ayyuka guda biyu. Aiki na farko shine buɗe masallacin Juma'a wanda ke ya riga ya gabata. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ainihin ba mu ladar da yake bai waɗanda suka yi wannan aiki ɗin. Abu na biyu shine muke nan muna gudanarwa, shine wa'azi a matakin jihar Sokoto, wanda yake duka ainihin tun daga shugaban malamai da mataimakansa, duk sauran malumanmu da alarammomi da 'yan agaji duk suna nan tun ma kafin sallar Juma'a ɗin nan.
Na'am.
To muna tuna yau ita ce ainihin ranar 23 ga watan Safar ko?
Na'am.
Wato hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Kamar yadda suka ce yau shine 1 ga watan 10. Miladiyar Isa ɗan Maryamu alaihi massalamu in saha 2000 da ƙwara 21, in ji Sheikh Abubakar Ladan mai idigami. Allah madaukin sarki ya haɗa ma wannan garin, kuma duka ainihin jagororin wannan garin muna nan tare da su tun da zo da wakilin mai girma sarkin Mankore muka yi sallah, kuma yanzu ma hakimin shi ainihin wannan gari na Kalalawa muna nan tare da shi. Haka ma DPO na wannan local government muna nan tare da shi, wanda ke shi izala shi ya abinsa a gida ya kwakwada. Mahaifinsa ya zama shugaban malamai na wata local government cikin jihar Zamfara.
To.
Don haka kwankwada yayi.
Ya, lallai kwankwada.
Muna fatar Allah madaukin sarki ya ainihin saka wa kowa da kowa da alkhairi.
Amin.
Kuma ya sa wannan ya zan da tsira garin baki ɗaya, haɗa mu a aljannar Firdausi.
Amin.
To alaran ma duk da yake ba mu da lokaci, amma dai taken wa'azin namu shine ina mafita.
To akramakallah. Allahu akbar.
Da yake yan uwa musulmi dukkan mu mun san irin yanayin da muka samu kanmu a ciki a wannan lokacin. Akwai musibu daban-daban, akwai tsoro, akwai rashin tsaro, akwai yunwa, akwai tsada, akwai dai fitintinu daban-daban wanda yake lokacin ba zai isa a lissafa su kaɗai ba. To duka wayannan musibun da muke gani ɗayan biyu ne. Ko dai ya zama kawai haka ne Allah maɗaukin sarki ya ga dama ya jarraba mu domin ya ga imaninmu. Saboda ma duk wanda ya ce ya yi imani, Allah ba zai ƙyale shi gaban za ba. Afa hasiban nasu an yaqulu
أفحسب الناس أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Na'am.
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Allah madaukin sarki a wannan aya ya ce, shin wai mutane suna tsammanin su ce sun yi imani kawai a ƙyale su, wahum la yuftanun, ba za a fitine su ba, za a jarrabe su ba? Allah ya ce ai mun jarrabe inda suka gabace su, al'ummomin da suka gabata musulmai, Allah ya jarrabe su. Allah ya ce muna wannan jarrabawa ne domin mu san masu gaskiya a cikin imani wanda suka ce amanna, imani na ƙwarai.
Na'am.
Kuma domin mu san su wane ne makaryata, wanda ke da wahala ta yi wahala sai ka sun bar imanin sun koma kafirci. Allah ya kare mu.
Amin.
Haka wani da Allah madaukin sarki har da rantsuwa yayi, ya ce wallahi sai ya jarrabe waɗannan abubuwan. Wala nabluwannakum.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Masha Allah. A nan sai da Allah madaukin sarki ya zo da abin da ake kira lamul kasami, ya zo da nunu taukidi, ya ce wala nabluwannakum, wallahi sai mun jarrabe ku. Allah ne fa ke faɗin wannan magana. Da mi? Sai ce bi shay'in min al-khawfi, da ɗan wani abu na tsoro. Shay'un, shay'u yana daga cikin ankarun nakirati, ɗan wani abu wanda bai taka kara karya ba, domin wallahi da Allah ya jarrabe da dukkan kullul khawfi, da rayuwar mahita za ta yi. Bi shay'in, da ɗan wani abu na tsoro.
من الخوف
Kaga gida tsoro, kasuwa tsoro, bisa titi tsoro, ko ina dai tsoro. Amma duka Allah ya bace bi shay'in, dan wani abu ne. Haka nan dan wani abu ne na yi wa Allah jarrabe da shi, dan wani abu ne na tawayar dukiyoyi da rayuka, Allah madaukakin sarki jarrabe mu. Amma dai duka a wannan in dai jarabawa ce, abin da Allah ce wa bashir sabirina, muna yi ne a gurguje.
Na'am.
To wannan ɗayan ɓangaren kenan. Wani ɓangare musiba za ta zo sanadiyar abun da mun ka aikata mu ɗin da kanmu. Mun yawa mun saba wa Allah, Allah shi kuma sai turo musiba. Irin wannan me ake buƙata? Mu koma ma Allah, mu tuban ma Allah, sai Allah madaukin sarki shi yayi muna. A cikin Alkur'ani wurare da dama Allah madaukin sarki ya yi bayani. Da yana daga cikin abun da ke sa Allah ya turo musibbu a alƙariyu, a garuruwa, wayanda an mani'imta, mawadata, masu faɗa aji, su rinka saba wa Allah.
Na'am. Allahu akbar.
Allah madaukin sarki cewa iza
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول.
Na'am.
فدمرناها تدميرا.
A wannan ayan Allah cewa wa iza aradna an nuhlika qaryatan, idan muna son mu halakar da wata alƙarya, amarna mutura fiha, za mu umurci mani'imtan wannan alƙaryun da yin da'a. Za mu umurce su da yin da'a, mu umurce su da yin adalci, mu umurce su da tausaya mana ƙasa, mu umurce su da tsaye da sallah, mu umurce su da bayar da zakka, mu umurce su da duk wani abu wanda ake kira kyautatawa. Amma nan take Allah ce fa fasaqu fiha, sai su rinka fasikanci a cikin ta, a rinka zinace zinace, a rinka shaye shaye, a rinka kashe kashe, a rinka walakanta al'umma, abubuwa ga sunan. Allah ce to in an ka kai wannan, Allah ce fa dammarnaha tadmira. Kaga wannan shi ke zama sanadiyan darkake wannan alƙaryar. To idan muka dawo muka yi dan tsokaci, sai mu duba muturafi wannan ƙasar.
Na'am.
Tunda Allah ce amarna muturafiha, sai mu dawo ga su wanda an muturafi wannan ƙasar, mani'imta wannan ƙasar ɗin, a shekarun da aka fito zuwa yanzu, wace irin ɓanna ba a wannan ƙasar? Duk wani saɓon Allah wanda ake saɓon Allah ne wanda yake sanadiyyansa Allah yana iya halakar da al'umma gaba ɗaya, ana yin sa a wannan ƙasar, musamman a arewacin Najeriya, kuma da rigar musulunci. Mutum ne kuna sallah masallaci ɗaya, shi zai sa ƙulƙule mai idon yaro ko yarinya domin neman duniya. Mutum ne kuna sallah masallaci ɗaya, shi ke liwaɗi domin neman duniya. Mutum ne kuna sallah masallaci ɗaya, mazinaci ne. Mutum ne kuna sallah masallaci ɗaya, matsafi ne. Mutum ne kuna sallah masallaci ɗaya, duk wani irin nau'in sabo, ya sha jini, ya ci naman mutane, duk wani aiki na sabo sai kaga ana yi. Ga tauye ma'auni nan yaya wata yan uwa musulmi. Kai yanzu mun kai lokaci lalaci, duk da ɗan noma ka ɗauka ya zo gona shi maka noma, bai zuwa lokacin da ya kamata a zo ɗin nan.
In ya ce kuma
Sannan kuma ya tahi yan ya kai yana jin jikin, bai tsaya ya noma tsakanin da Allah, ko shi ma abin da manoma ke cewa jaruhi.
Kai abin lalaci ya kai daji, mutum zai zo ya saro icce, madadin ya ɗaura shi ya sai suwa wanda ka sai suwa, sai haga ya sa wasu waɗanda attan ƙwararri, ya sa su ƴan tsumoji tsakiya wai don bar da ta yi ta bi kuma ga ta gudan katanya. Kaga ta ko ina tawaye ma'auni, wanda yake tawaye ma'auni yana daga cikin abin da ya sa Allah ya halakar da al'ummomi. Liwaɗi yana daga cikin abin da Allah ya sa ya halakar da al'ummomi. Ga kashe-kashen mutane sun yawa, jinainan musulmi ga suna ana zubar da su ba a ainihin duk yadda aka ga dama. Yanzu sai ya zama kashin tarmani ma ya yi kashe mutum wuya. Kashin tarmani ya yi kashe mutum wuya. Inda ma lalaci ya kai lalaci, duk da bisa kuskure, duk da bisa kuskure, da ka kashe zakara gwara ka kashe mutum. Duk da bisa kuskure, yanayin ƙasa gari kai yanzu da a ce wani mai mashin zai biyo da ku ba ƙaƙƙautawa sai ya buge zakara, za ka garo mutanen gwasu, to wallahi ya biya, wallahi ai yan babura da yan iskan mutane na ba su kaza, ya biya ka wallahi zakaranka. Sai ga an taru sai an biya zakara.
Sai an biya ko.
Amma da zai buge wani yaro ya mutu, ya kai kaddara ta, ko da shi ko ba da shi ba, mutuwa yake yi.
Shikenan.
Haka ne ko ba haka ba? Zakara ya yi mutum kenan. To ana nufin shin tun da ko da shi ko ba da shi mutuwa ke, ai Allah ya biya diya. Idan ma ka tsaya kace sai an biya ka diya, ce wato tahi kai kwa kuɗi, tun da kai maganin talauci, tun da kai talauci a kuɗin ɗan uwanka da aka sha ka sa baka. Kaga an kitsa dokar Allah. To wannan yana daga cikin abin da ke jawo wannan bala'ukan. A wani wuri Allah madaukakin sarki, Allah ramci ya zaharal fasadu fil barri wal bahri.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا، ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allah madaukakin sarki ce zaharal fasadu fil barri wal bahr, barna ta bayyana a tudu da ruwa, ko ina bala'i ne, ko ina barna ce. Allah ce bima kasabat aidin nasa, saboda abin da hannayen ku mutane, su mutane abin da suka aikata. Allah madaukin sarki ya ce liyuziqahum ba'd allazi amilu, domin Allah ya ɗanɗana musu wani sashe daga cikin abin da sun ka aikata. Dan wani ɓangare ne na azabar abin da muke aikatawa ne Allah ke ɗanɗana mana, ba dukkan azabar ba. Allah ce ya wannan la'allahu yarji'una, fatar ko za su dawo. To har yanzu ban ma ko su alamar dawowa ba, domin da zara ana magana, madadin mutum ya tuna sabon da yake wa tuban ma Allah, a istighfari, a koma ga Allah, sai ka ji an dawo ana bashi shugabanni, shugabannin ga ba da gaskiya suka yi ba, shugabannin ga azzalumai na, sun ki ba mu tsaro, sun ki ba mu kariya, jami'an tsaro sun yi kaza. Da za mu koma ga Allah, wallahi sai mu koma ma Allah, mu tuban ma Allah, su waɗanda aka ɗora abin ga hannun sai mu roki Allah ya taimake su. Dama duk wanda ya dogara ga wani abu sai ya ƙyale da shi. Don haka in mun dogara ga cewa ba mu koma ma Allah ba, mu ɗauki cewa Allah shi zai kawo mana zaman lahiya, Allah shi zai kawo mana tsaro, muka ɗauki cewa wani zai kawo mana tsaro, sai Allah ya bar mu da wannan ɗin. Don haka me ya kamata? Mu koma ma Allah, mu tuban ma Allah, mu gyara halayenmu, mu kyautata wa junanmu, sai Allah madaukin sarki ya muna magani. Allah ramanu Allah ce inna Allah la yughayyiru ma
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Na'am.
وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
نعم. Allah madaukin sarki ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin. Allah bai canza ni'imar da yawa mutane. Da mun san wallahi ƙasar nan muna cikin ni'ima, muna cikin kwanciyar hankali, muna cikin yalwa arziki. Za ka ƙarhe 12 na dare da nan Kalalawa kana ka tashi ka shiga mota ka tasan Kaduna, baka zulumin komi. To yanzu ha, wallahi ko gidan Madi baka ya tasan ma ƙarhe 10 yanzu. Gidan Madi wanda yake da nan Kalala zuwa gidan Madi ba abin da ya shiga tsakaninku, dan taki na, amma baka yi ƙarhe 10 ka ce bari in tuka mota ta yi gidan Madi. Ashe kaga Allah ya canza mana saboda mi? Saboda mun canza. Allah madaukin sarki ya ba mu labarin garin da ya kowane gari daraja a duniya, garin da adda Ka'aba, garin da adda rijiyar Zamzam, garin da adda Safa, garin da adda Marwa, garin da adda Mina, garin da adda Arafat. Allah madaukin sarki ya baya muna wannan garin da suka saba ma Allah, ya Allah ya daraballahu masalan qaryatan.
ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها.
يأتيها رزقها رغدا من كل مكان.
Me faru?
فكفرت بأنعم الله.
Sai yaya?
فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يكسبون.
Na'am. Allah maɗaukin sarki ce daraballahu masalan qaryatan ko?
Kanat aminatan.
Allah ya buga misali wata alƙarya kanat aminatan, Ta kasance amintatta.
Mutma'inna.
Kadiba duk da mai laifi wanda yake an hukuncin kisa ya haushe, idan ya shiga haramin Makka ba a kama shi na kai, sai dai a jira har ya hita saboda aminci wannan gari. Mutma'innatan, garin na tsayin gari ne, ya ati haris ragadan min kulli makanin. Arzikin wannan gari yana zuwa ta kowane ɓangare. Ba su noma, amma duk wani nau'i abin da ake noma a duniya sai ka same shi a garin Makka, ka same shi da arha.
Tabbas.
Allah ce mai fakafarat bi an'umillah, suka butulce wa ni'imomin Allah. Allah ya aiko annabinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka ki gaskata shi. Sai Allah ce mai fa azaqaha Allahu libasal ju'i, sai Allah madaukin sarki ya dandana musu tufafi na yunwa. Ku ji, libasal ju'i, tufafi na yunwa. Idan ka sa tufa a jikinka ya zai kasance?
Sutura.
Ya lulluɓe maka jikinka. To yunwa ta lulluɓe su kamar yadda riga Alaramma ta lulluɓe jikin Alaramma.
Na'am. Karamakallah.
Wal khawfi, da tsoro.
Bima kanu yaksubun.
Saboda abin da suka kasance suna aikata. To sai mu duba mu dawo arewacin Najeriya shekarun baya.
Na'am.
Aminatan mutma'innatan muke koyaya?
Gaskiya.
Amma saboda mun mutulce ma ni'imomin Allah, ana tsafi, ana bori, ana caca, ana shaye-shaye, ana zinace-zinace, ana liwaɗi, ana tauye ma'auni, ana cin amana, ana cin hanci, ana kai har baki da kai da komi, har da idanuwa da kunnuwa canyewa ake yi. Kai duba, a samu yaro a kwalkwale idanu don neman duniya, a samu yarinya ko mace a ɗebe wani sassan jikinta domin wani buƙata na duniya, a yanke mutum a sha jini domin buƙatar duniya, abubuwa na sabo iri-iri ana yi. Kaga fa kafarat bi an'umillah. To don haka fa azaqa Allahu libasal ju'i, wannan yunwa da muke gani sai Allah madaukin sarki ya dandana mana ita, wal khawfi, da kuma wannan tsoro wanda yake ga munan muna cikin yanayin tashi hankali. Yanzu gashi nan da wa'azin dare muke yi, sai an yi sallar sha aza wa'azi can zuwa ƙarfe da ce to jama'a, yanzu shugaban malamai zai taso da domin a rufe wa'azi, kowa ya kama. Wallahi na saba a shiga garin Sokoto da ni ƙarfe 2, a kai ne aje ga wani mai hau mota ta idin gyaɗi. Ƙarfe 2 na dare an saba aje nan in hau mota ta idin gyaɗi kadai, ban zulumin komai. To zuwa wannan duka saboda sabon da muke yi. Don haka yanzu abin da za mu, ana nuna mai lokaci, dama an ce yan mintuna ne. To a wannan dai a ɗan taƙaice mun dai ji yana yawan wannan abubuwan mu ne muka jawo. Don haka da ni da kai da ku da shi da ita duka mu koma ma Allah. Allah madaukin sarki ya ce mu tuba ma Allah, an istaghfiru rabbakum wa thumma tubu ilayhi.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم
Yumatti'ukum mata'an.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا ويؤت كل ذي فضل فضله. وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Allahu akbar. Allah ya ce ku nemi ku roƙi, wa anistaghfiru rabbakum, ku roƙi Ubangijinku gafara. Jama'a, mu yi istighfari, dukkan mu yawaita istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce yana istighfari fiye da 100. Mun sa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sabo, amma yana istighfari fiye da 100 ko fiye da 70. Wata riwaya. Tsakaninka da Allah yau istighfari nawa kai? Ka ba kanka amsa, ba cari ka to ka ce kaza ni ba, a'a, ka ba tsakaninka da Allah yau istighfari nawa kai, ka ba kanka amsa. Sannan Allah ce ku tuba zuwa gare shi. Idan muka yi istighfari muka tuba ma Allah, sai Allah ce yumatti'ukum mata'an hasana, sai Allah ya da ku daɗi kuma jin daɗi mai kyau, ya saukar da muna ruwan sama, ya sa abinci shi arha, kayan masarufi su yi arha. Wannan rashin tsaro da muke da shi duka sai Allah ya kawar da shi, mu samu natsuwa, mu samu kwanciyar hankali. In ana ɗan zafi zafi sai ka kwashi tabarwa ka jaki ka koma ce ma gari ka shi da kai kwance kai ta hanzari iska na bugunka.
Sai ka halka ka ji sai ya ishe ka, sannan ka shigo gida. Yumatti'ukum mata'an hasana, sannan ila ajalin, zuwa wani ajali wanda aka ambata, shine lokacin da ajalin kai na mutuwa. Wa yu'ta kullu zi fadlin fadla, sai Allah ya ba dukkan wani mai baiwa mai girma ya bashi girman sa. Kaga ainihin malamai suna daraja, masu kuɗi Allah ya bar musu girman su, sarakuna da girman su, kowa sai ga duk wani mai daraja ana mutunta shi, ana ganin darajarsa. Saboda me? Saboda an tuba ma Allah, an koma ma Allah. Don haka abu na farko kenan daga cikin abin da ke samu hita daga wannan su ne koma ma Allah, istighfari da tuba. Sannan kuma akwai zikurkurra waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, waɗanda ke idan muka riƙe wannan zikurkuran sai Allah ya tsare mu. Akwai azkarus sabahi wal masa'i, zikurkuran da ake safe da maraice, ba lokacin da ake karanto zikurkuran ba. Akwai zikirin da zaka yi in zaka fita gidanka, sai Allah ya tsare maka gidanka, ya tsare ka can da kai. Akwai zikirin da zaka yi in ka zaka shiga gidanka. Akwai zikirin da zaka yi da maraice, akwai wanda zaka yi da yamma, akwai in zaka kwanta abin da zaka karanta. A ko ina shagonka akwai zikirin da zaka yi lokacin da zaka tafi ka bar shi. Duka idan muka tsare wannan zikurkuran sai Allah madaukakin sarki ya ba mu kariya. Don haka a taƙaice akwai littafi dan ƙarami na, kada ya sa shi aljihu, Hisnul Muslim, ka same shi, ka samu irin wannan zikurkuran sai ka riƙa kama, sai Allah ya kama muna. Sannan ko mu rinka taimaka ma juna, mu rinka yawaita sadaka, domin ita kanta sadaka tana daga cikin abin da ke yaye musiba, tana daga cikin abin da ke tunkuɗe bala'i. Da fatar Allah madaukakin sarki wannan musibar da muke ce Allah ya ba mu ikon tuba zuwa gare shi, ya kuma yaye muna wannan din. Muna roƙonka ya Allah, wa'anda wannan abin yake ga hannunsu na tabbatar da an samu natsuwa a tsaro a cikin Najeriya, muna roƙonka ya Allah ka ba su nasara. Ya Allah ka ba su nasara. Ya Allah ka taimake mu, ka taimake su, kai muna magani wannan abubuwan. Su ko masu wannan mugun hali, muna roƙonka ya Allah. Allah muna roƙonka ya Allah, ko su wane ne, ko a ina suke, ko su wane ne, Allah kai muna maganin su. Allah ka kalle muna su. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum.